Ka yi hankali da mutumin da tura ta kai shi bango, har yake neman ya ceci kanshi daga barinka. Wannan mutum zai iya zamtowa mutum mafi hatsari gare ka. Ba sani ba ko ka taba samun kanka a cikin yanayin da mutumin da ka taushe shi, mutumin da ba da muryar ma da zai yi maka magana, mutumin da idan zai yi maka magana ma a cikin limana yake maka. Amma sai a waye gari kurum ya samu murya ya juyo, ya yi maka irin juyowar da kai da kanka idan ka kalle shi sai ka tsorata. Ya kamata mutum ka yi hankali yadda za ka dinga tattake mutane, sabida mutumin da kake tattakewa a yau, idan ka kai shi inda babu inda za shi, har ya fahimci cewa baya da mafita, ranar da zai juyo, ranar da Allah zai bashi murya, ranar da Allah zai bashi ƙwarin gwiwa ya juyo ya samu ya tsaya a gabarka, kada ka kusance shi, sabida irin waɗannan mutanen suna da hatsari. Mutane ne da Allah ke iya ba su wani ƙarfi na zuciya, Allah ke iya ba su wani ƙarfin da idan ba ka yi a hankali ba, kan da kake ga kana da ƙarfi kafi su, ran nan za su gallabe ka.